Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai saurare, barkanka da zuwa wannan gida na Kabo Hausa TV. Idan wannan shine zuwanka, ka danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon videos ɗinmu. Hauwa'u Mai Jidda, wacce kuka sani da Fulanin Gabas a cikin shirin Labarina, ta rasu a asibiti sakamakon jinya da ta yi kusan na wata 2. Hauwa'u Mai Jidda ta rasu ne ta sanadiyyar rashin lafiya wanda ya yi silar hallaka ta. Rashin lafiyan shine ta rasu ne sanadiyyar ciwon ulcer. Mai saurare, da Allah ku biyo mu domin jin yadda ta kasance tare da Kilishi, yadda ta ba da jawabin yadda suka zauna da ita. Kada manta, da Allah ci gaba da danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.
Da farko dai suna na Hauwa Musa Adam, wacce aka fi sani da Kilishi a cikin shirin Labarina.
Na'am. To a wannan yammaci an yi ne cikin jimamin rasuwar ɗaya daga cikin abokanan aikin ki a masana'antar Kannywood, kuma wadda muka fi gogayya da ita musamman a cikin shirin Labari Na. A me za ki bayyana?
Gaskiya Fulani ta rasu ta bar mu da jimami a zuciyarmu. Sakamakon jinya da ta ɗanyi na lokaci kaɗan. Don gaskiya dai na ji rasuwan Fulani fiye da inda kake tunani, wanda bikin 'yata ake yi. Sanadiyyar rasuwar ina ga na da komai na bikin saboda zaman lafiyan da muke da Fulani.
Kamar ya za ki iya bayyana halayenta a iya zamantakewar ku da ita?
To dai gaskiya ka san ko a addinin Musulunci ka zauna da mutum ka kwana 40 da shi, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, abin ruhuwan ku ɗaya. To duk wani halayyan shi a matsayinka na ɗan adam mai ilimi za ka karanci wasu abubuwa a halayyarsa. Gaskiya na zauna da Fulani, ba wai ko dan mutum sai ya mutu a ce wai wane ya rasu ka faɗi alkhairinsa ka ɓoye aibinsa ba, ni ban taɓa ganin wani abu na aibi dai da ta yi a tare da ni ba. Fulani mutumiyar kirki ce, mata ce mai haƙuri. Kusan ni ce ma mai zafin ran, idan aka zo abu za ta ce min, "Anty Hauwa, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." So mun dai zauna lafiya da ita, ba ta da matsala Fulani. Kuma ko lokacin da ta fara ciwo, mutane suna tambaya Fulani na shaye-shaye ne, abin da ya fara ɗan taɓa ta lokacin, wanda Fulani ita ko shisha wannan bata taɓa sha ba, ba ta shan komai, kuma tana mu'amalanta da kowa lafiya. Wanda ni ba Fulani ba a industry na santa ba, na santa a Kwanta Gora, ana kiranta da Mai Jidda, tana zaman lafiya da kowa.
Na'am. To kawo yanzu misali wani irin abu za ki iya tunawa wanda ba za ki taɓa mantawa da Fulani ba in kika tuna kun yi da ita?
Sallama mu na ƙarshe ranar da muka gama aiki, don ta riga ni tafiya, ta riga ni gama aiki. Ta fito take ce min, "Anty Hauwa," na ce mata, "Na'am." "Zan tafi, in na miki wani abu ki yafe min." Na ce mata, "Fulani zo," dan ɗabi'a ta ce na gama aiki in zan fita zan buku an ce dan Allah inda wanda na mishi wani abu ya yafe min. To sai ya zama su ma in suka zo za su tafi, sai su shigo su same ni, "Anty Hauwa, in na miki wani abu dan Allah ki yafe min." Ta ce, "Fulani baki mun komai ba." Ta ce, "Anty Hauwa, za mu tafi." Ta ce har ta fita, na ce, "Fulani," ce na'am, na ce, "Fulani, addu'ar mu kar mu manta. Allah ya ba mu mazaje na gari mu ya aure. Ina son fim amma mun fi son fim fiye da mun fi son aure fiye da fim." Ta ce, "Anty Hauwa, in Allah ya yarda wannan karan ko da za mu yi fim sai dai a gidan mazajen mu." Kalmar da muka rabu da ita na ƙarshe, na bita da gudu na ce, "Khadija Gimbiya ta ce nata za a fara yi." Ta ce, "A'a, nawa za a fara yi." Na ce, "Nata za a fara yi." Ta rugo da gudu ta kama ni, "Anty Hauwa, na tafi, sai kun zo." Na ce mata shikenan. To sai last ƙarshe wayan da muka yi da ita a Kaduna. "Anty Hauwa, yaushe za mu je Abuja?" Da akwai wani project da nake na buɗe gidan marayu. Take ce min, "Yaushe za mu je Abuja?" Na ce mata, "Fulani, ki bari in na gama bikin 'yata za mu je." To shikenan, sai labaran rashin lafiyanta. Kuma na kira, mun yi mun yi mu je mu ganta, sakamakon yanayin jikinta yan uwanta suka ce ba a bari a ganta. Dan ko jiya ma na kira dan uwanta, sai suke cewa tana Sokoto. Sai na ce to shikenan, in dai tana Sokoto ne ni ba zan iya bin hanyar Sokoto ba. Muka yi magana da Khadija wacce ta fito a yarta yar sarkin. Ta fito a yarta take cewa, "To Anty Hauwa, mu sai ticket mana." To har na sa Khadijan ma akan in an gama bikin ya taron Monday za mu yi booking, za mu sai ticket daga Abuja mu je mu duba ta. Sai kanin ta ce mana ba a ganin ta. To last kenan dai abin da na sani akan Fulani.
Na'am. To yanzu Wane saƙo kike da shi ga 'yan uwa, musamman ma waɗanda suke kallon ku a talabijin a harkar ta masana'antar Kano, dangane da wannan rashi da aka yi?
To ni dai ina roƙon dukkan wani mai kallon shirye-shiryenmu, don Allah don Annabi ya rinƙa mana fatan alkhairi. Duk wani abu da ya shafi rayuwarmu, a rinƙa mana zaton alkhairi. Babu wanda ya san ɗan aljanna sai Allah, babu mai bada aljanna sai Allah. Dan Allah mu da muka rage mana addu'a, Allah ba mu mazaje na gari. Na san ba lallai sai mutum ya mutu zai shiga aljanna ba, sai yana da aure zai shiga aljanna ba, amma aure wani gimshiki ne wanda a ko'ina ana sawa bawa rahama da shi.
Na fahimci Kilishi dai yanzu burinta shine ita ma ta yi aure ta bar masana'antar kokwa.
Ba na fata in bar masana'antar Kannywood, ina so in ci gaba da fim ɗina. Kuma dama ni duk hirar da za a yi da ni ɗan jarida, duk hirar da ka gani a duniya, ba rayuwar da na fi so irin ta aure. Kawai kaddara ce, in Allah ya kaddara maka sai kai haƙuri ka karɓe ta hannu bibbiyu. Ko da na yi aure, zan ci gaba da yin fim ɗina. Idan mijina bai bar ni in yi fim ba, ina daga cikin gidana akwai gudunmawa da yawa da zan bayar a harkar fim. Zan iya producing, zan iya ɗaukar nauyin wani abu in ya zama ni ma dai ban bar masana'antar ba, saboda na san amfaninta.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya bada haƙurin rashin ita Fulanin Gabas.
Amin, na gode sosai.